Akwai sana'o'i daban-daban, wasu sun fi namu ƙazanta, amma ba su ake kallo ba saboda mu public figures ne, mutane sun fi mai da hankalinsu a kan. Babban abin da ya fi damuna ni a harkar fim shine ɗabi'a. Idan wani ɗan fim ya koma gefe ya wani abu na ba daidai ba, to shi ne ya yi, ba ni ne na yi ba. To abin da yake damuna, sai a haɗa mu gaba ɗaya a ce ai 'yan fim ne, bayan kowa da ɗabi'arsa. So da wanda ya yi kuskuren shi ne za a ƙalubalanta akan kuskurensa ba. To amma haɗawa da ake yi bayan a cikinmu fa akwai ɗiyan malamai, akwai mahaddata ƙur'ani, sannan dukkaninmu musulmai ne, ba kuma za mu yi abin da za mu saɓa wa addini ba. Shi yasa ni da malaman addini za su fahimce ni, da su suka shigo cikin harkar nan, yadda za mu ƙara tsabtace harkar a musulunta. Dalili na kuma anan shine, idan ka kalli malami idan ya yi wa'azinsa ya sa a YouTube ko a social media, sai ka ga bayan wata ɗaya, wata biyu, za ka ga mutum 30, 40, 50, 100 suka kalla. Amma ɗan comedy a kan titi ya yi comedyn shi, sai ka ga mutum 30,000, 40,000 sun kalla. To tunda harkar fim ta zo da zamanin da take jan hankalin mutane, to mu sawo addini a ciki, sai mu wa'azantar da mutane. Duk da fa ni ba wa'azi nake ba.